أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 12 na majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ita ce aya ta, na'am, aya ta 73, na'am, aya ta 73 insha Allah a cikin suratul Hajj. Amma kafin nan akwai tambayoyi da na ga an rubuto. A tambaya ta farko a tambaya ce akan batun interest wanda banki suke ɗora wa mutum yayin da ya suka ara masa kuɗi. To wai ya ji an ce babu laifi domin a ciki bankin zai biya ma'aikatansa, amma idan mutum ya ara mutum kuɗi to haramun ne ya ce ya dawo masa da kuɗin da ƙari. Don Allah yana tambaya ya abin yake. To a me bambanci? Mutum zai baka bashi ya ɗora maka kuɗin ruwa, an ce wannan haramun ne, amma banki in ya baka bashi ya ɗora maka kuɗin ruwa, shi na banki halal ne. A ce zan za a biya ma'aikata ko kaɗan. Ai shari'a ba ta tafrik bainal mutamathilain, ba ta bambancewa tsakanin abubuwa waɗanda suke kama ɗaya. Ƙa'ida ce ta shari'a musulunci, kullu salafin jarra naf'an fa huwa riba. Dukkan bashi wanda ya janyo ma mutum wani amfani, to wannan amfanin riba ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan mutum ya baka bashi, idan ka ba mutum bashi, kada ka karɓi ko da cikin tafin hannu ne na abincin dabbarka, wato ƙari akan abin da za ka biya. Saboda haka kuma masu banki ai da masu sun ma faɗa ba kasuwanci suke da kuɗinka ba, intermediation suke. Abinda ake nufi na cewar wato su kansu ba da bashin suke yi da ruwa, kuma dama haka ma suke karɓa. Idan suka karɓi kuɗinka sai su yi debiting, wato sai su sa kan cewa wannan bashi ne a kansu, sun karɓi bashi ne. Saboda haka in suka tashi, don haka koyaushe ka nemi kuɗinka, kuɗinka ba zai ciwon kai ba, za su biya ka. Sai dai kuma in ka karɓa, idan a savings ne ko kuma fixed deposit ne, za su ƙara maka a premium, za su ƙara maka interest a kai. Su kuma kuɗin naka da nasu kuɗin su yi amfani da shi su ba ma wani bashi, ya je me yayi kasuwanci da shi, bai yi kasuwanci da shi ba, su dai sun bashi kuɗi, kuɗin su ba su ciwon kai ba. Wannan credit ne suka kira shi. Saboda haka za su yi debitin ɗin wannan mutum, ana bin sa bashi, in ya biya su, ya biya su da ƙari. Ƙarin da zai ba su bai kai ƙarin da su za su baka ba. Bambancin shine abin da suke ɗauka suke hidindimin kansu kuma suke samun ribar kansu. Dama shine wannan ai an asalin bashi kenan fa, shine financial intermediation din da aka ce ana yi, su ɗauki kuɗi daga surplus unit su kai zuwa deficit unit. Bambancin da suke samu tsakanin interest ɗin da suke bayarwa da interest ɗin da suke karɓa shine ribar su. Saboda haka ciniki ne, ba a cinikin kuɗi ne, a samun amfani ne a cikin kuɗi, saboda an bayar da bashin, an yi sun baka kuɗin ka kai amfani da su, ka dawo musu da kuɗin su da kuma a ladan amfani da kai da kuɗin. To ladan amfani da kuɗi shine ainihin riba. Saboda haka wannan babu iskali a ciki, babu duk waɗansu shubuhat da ake kawowa, malamai duk sun yi bayani a kansu, babu kuma wata shubuha mai ƙarfi wadda za ta nuna kan cewa wannan abun wato ba haramun ba ne, bal haramun ne, kuma shine ribar da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, ta ce ribar jahiliya. Sannan tambaya ta biyu ya ce menene hukuncin mutum a wajen ubangijinsa saboda ya aikata kisan kai kuma ya gudu ba tare da ya bari an yanke masa hukunci ba? Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Wanda a kisan kai, wanda ya aikata kisan kai akwai haddi a kansa, akwai kisasi a kansa, cewa za a kashe in kisan kan da gaske da gangan yayi.
Idan kuma bisa kuskure ne to akwai in kuma bisa kuskure ne to akwai diya daga cikin da zai biya da shi da 'yan uwansa ga waliyan wanda aka kashe din, sannan kuma zai yi kafara. Saboda haka mutumin da ya aikata kisan kai ya gudu, da alama cewa kenan kisan kan ganganci ne, ya gudu ba tare da an yanke masa hukunci ba, to sai ya tuba ga Allah jalla wa'ala, tunda ba a yanke masa hukuncin ba, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su hudud, hukunce-hukunce na shari'a, kafara ne ga waɗanda suka aikata su. Idan mutum ya yi, in ya aikata laifi aka yi masa haddi ko aka yi masa kisasi, to wannan ya zamanto masa kafara. Allah ya tsarkake shi, ranar alkiyama ba za a yi masa hukunci akan wannan ba. Amma idan ba a zartar masa da hukuncin ba, to yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lah. In Allah ya so ya azabtar da shi ranar alkiyama, Allah ya so kuma ya yafe masa, yana cikin mashi'a. Amma sauran hukunci kamar na yin a wato kafara tana nan a kansa, domin ita kafara hatta wanda ya yi a kisan kai na ganganci wanda za a yi kisasi, idan aka yadda kan ya biya diya, kafara tana kansa, kamar yadda kafara take kan wanda yake a yi kisan kai bisa kuskure. Saboda haka zai yi kafara ta kisan kai a azumi a wata 2 a jere, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Sannan kuma ya ta tuba, yana sadaka, yana istighfari, yana ayyukan alkhairi, la'alla wannan ya zamanto masa kafara ga abin da ya aikata. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Wanda ya kisan kai aka yi shari'a ba ta Allah ba, aka ɗaure shi aka yan shekaru aka sake shi.
Wannan wanda wai ya kisan kai aka yi masa shari'a ba da hukuncin Allah ba, kamar aka wato aka yi masa ta'aziri kenan, aka ɗaure shi waɗansu shekaru sannan aka sake shi, wannan bai sarayar da hukuncin Allah a kansa ba, bai sarayar da hukuncin Allah a kansa ba. Dole ya tsaya a sai ya yi kafara ta kisan kai ɗin, sannan kuma ya ta tuba yana istighfari, a la'alla wannan ya zamanto masa da wannan da kuma bala'in da ya zo masa na wato a wannan ta'azirin da aka yi masa ya zamanto masa kafara a wajen Allah jalla wa'ala. To sannan akwai masu neman a yi wa iyaye addu'a da ba su da lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu ma da ya wasiya za a yi masa aiki yanzu, aikin appendix. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Allah ya sa wannan tiyata da za a yi ta cikin nasara. Allah kuma ya yaye masa, Allah kuma ya yaye ma musulmi baki ɗaya halin da ake ciki na wannan annoba. Allah ya ɗauke ta daga cikin al'umma baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u la. An buga misali, wato an buga muku misali, fastami'u la, ku yi sauraro gare shi, wato ku yi sauraro sauraro da kyau na tunani da lura. Innal ladhina tad'una min dunillah, wannan shine misalin. Hakika waɗanda kuke bauta ma min dunillahi ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaba, ba za su taɓa halittar ƙuda ba, wato ba su halicci ƙuda ba kuma ba za su taɓa halittar ƙuda ba nan gaba. Wala wiji ta ma'ula, Ko da sun haɗu sun taimaka ma juna domin halittar wannan ƙwaro. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'a, kuma idan ƙuda ya ƙwace wani abu daga gare su, la yastanqidhuhu minha, ba za su dawo da wannan abin daga ƙudan ba, ba za su kwato shi ba, su dawo da kansu. Da'ufa talib wal matlub, mai nema shine wanda yake bauta musu din, wal matlub da wanda ake nema a wajensa, da'ufa duk kowannen su duk sun gajiya, sun gajiya. Ma qadarullaha haqqa qadri, ba su girmama Allah ba yanda ya cancanci a girmama shi. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lallai Allah mai ƙarfi ne mabuwayi. Wannan ita ce ya ayyuhan nasu ta ƙarshe a cikin wannan sura wadda ta buɗe da ya ayyuhan nas, kuma gashi ƙarshen surar ma ta zo kullewa da ya ayyuhan nas, kira ya zuwa ga mutane. Annasu da ake nufi a nan wajen shine umuman mutane. A umuman mutane aka buga ma wannan misalin, duk da cewar innal ladhina tad'una, waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, kamar ishara ne da cewa ya ayyuhan nasu ɗin nan wato nida'i ne ga mushrikai, saboda karinar an ce waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba. Saboda haka wannan kira ne ga mushrikai da aka buga wannan misali. Amma amfanin abin da ke cikin misalin na darasi na izina, wannan yana kan kowa ya zurfin tunani a kansa, hatta muminai ma waɗanda ba sa bauta ma kowa ba Allah ba, su ma a cikin wannan misalin akwai abin wato sauraro a gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kira mutane kamar yadda ya kira su a farkon surar. Ya ayyuhan nasu guda huɗu ce a cikin wannan surar. Ta farko ta ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, wadda take umarni ga jin tsoron Allah, wanda ya ƙunshi tauhidi a bisa gaban farko. Sannan ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th, ya ku mutane in kuna cikin kokonto akan tashin alkiyama, wanda wannan bayani ne wato kira ne na wato a yi zurfin tunani akan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki yake rayar da ƙasa bayan ƙeƙashewarta. Aya ce akan tashin alkiyama. Saboda haka wannan ma ya dace a kira mutane kan su yi izina da wannan, domin imani da tashin alkiyama yana daga cikin shika-shikan abin da zai sa mutum a samo shi ya zamanto ya ɗauki amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Wuri na uku shine imani da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nasu innama ana lakum nadhirun mubin. Ya ku mutane, ni mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi gare ku kadai, wato ban ƙetare wannan ba. Saboda haka wannan kira ne na mutane ga su gaskata da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kan cewa shi mai gargaɗi ne gare su, bai ƙetare matsayin gargaɗi ya zuwa ga sifar allanta ko kuma sifar mala'ika ba. Sannan na ƙarshe shine wannan ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la, ya ku mutane an buga misali ku saurara ku ji shi. Wato almathal shine a kamanta abu da wani abu, wanda hanya ce ta kusantar da wato a kusantar da ilimi ga zuciyar ɗan adam. Saboda shi ɗan adam yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi, yanda ya yi zuciyarsa, wato yana ba ma abubuwa guda biyu masu kama ɗaya hukunci ɗaya. Saboda haka idan ya san hukuncin abu ɗaya, to idan ya san abin da ya kama da wannan, ba sai ya san hukuncin wannan na biyun ba, sai ya ɗauko hukuncin na farkon ya bashi. Wannan shine kiyasi. Wato a wannan abu ne wanda yake Allah ya dasa shi a cikin asalin halittar mutum. Shi yasa Qur'ani yake cike da misalai. Waɗansu misalan shi da kansa Allah zai ce daraballahu mathalan abdan mamlukan, daraballahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in. Wani lokaci kuma ya ce kamar wannan ba tare da ya faɗi wanda ya buga misalin ba, kama ko kuma kamar yadda ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum, ma zamirin yana komawa ga Allah, amma nan ba a faɗi wanda ya buga misalin ba, domin an san wanda mai buga misalin shine Allah. Duriba mathalun, an buga misali a gare ku, kuma rashin ambaton cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ya buga misalin ya nuna wato kusan cewar Allah da ya kira ku shine kuma yake buga muku misali, saboda girman misalin ba ma sai an faɗi cewa shine ya buga shi ba, ya ce an buga, wato an sanya muku misali.
Aka ce an buga misali, bugawa ba wai bugawa ba ce ta a hissi, wato kamar a ɗauki abu a buga shi, tunda shi misalin ai abu ne wanda yake ma'anawi. A'a, wato saboda ƙarfin ƙaddamar da misalin, wato tamkar ana buga abu ne domin ya sanya ka ka faɗaka ka ji. Wato maganar da ake faɗa wadda ta ƙunshi wannan misalin magana ce mai nauyi da ake sakinta kamar tana faɗowa daga sama ta bugo a ƙasa, yanda zai zamanto kan cewar kamar an maka tsawa, ka faɗaka ka razana ka ji. To sai aka ce an buga misali, ku saurara ku ji shi, ku saurara ku ji shi. Duk wannan ta hayu'a ne, shimfiɗa ne kan ganin girman abin da ke cikin wannan misalin. Wannan misali shine a misali akan cikakken ƙudurar Allah da kuma rashin ikon waɗanda ake bauta ma ba Allah ba. A wajen sifa guda ɗaya wadda take ita ce sifa da ta fi komai tantancewa, da ta fi komai bayar da haƙƙin bauta ga wanda ya cancanta a bauta masa, shine wanda ya sifanta da sifar halitta, wanda ya cancanta da sifar halitta. Domin halitta ita ce wadda take za ka ga gajiyawar ɗan adam, domin babu mai yin ta sai Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. قل أفاتخذتم من دون الله من دونه آلهة لا يملكون لأنفسهم ضرا ونفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. Ko sun sanya ma Allah waɗansu ababen bauta ne da suka yi halitta kamar halittar Allah, har sai halittun biyu suka yi kama da juna, suka kasa tantancewa wanne ne na Allah wanne ne ba na Allah ba. To ka gani inda akwai wannan sai ya zama to kan cewa mutane suna da shubuhar da za su ce za su bauta ma wani Allah, inda a ce akwai wani wanda ya halitta irin ta Allah. Shi yasa tunƙahon yanzu masu inkarin Allah makare, wato masu amfani da ilimin science don su yi inkarin Allah, shine su nuna kan cewa su ma za su yi halitta. Ka duba lokacin da aka yi Dolly, ake ce mata ɗin nan ko? Yar tinkiya Dolly, ake ta cewa an yi halitta, an yi halitta.
Ta rayu Ta rayu?
Eh? Ban san ko iya lokacin da ta yi ba, amma dai an haife ta. Amma ba wai halitta ta aka je aka kirkiro halittar ta aka sana'anta ta a cikin laboratory ba. An ɗauko daga juzi'in jikin mahaifiyarta ne aka sanya shi ya yi ta hayayyafa, ya ta cell product, ya yi ta cell division, har ya zamanto kan cewar ya zamanto abin da yake halitta aka mayar cikin mahaifiyar ta haife shi.
Wasa shi ya zama haka.
Saboda ba za su iya ba, shi ne sa Allah yake cewa waɗanda kuke, Allah sai ya ba da wannan misali ya ce waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, ba su halicci ƙuda ba, ko da sun haɗu ne domin su yi wannan halittar. Wato ko da an haɗu a gumaka waɗanda suke bauta ma, an ɗauko na ƙabilar Tayyu, na ƙabilar Dausu, na ƙabilar Ƙuraishu, na dukkan ƙabilun Larabawa, duk a har haɗo gumakan nasu, su haɗu gabaki ɗaya su yi conference, su ce kowa ya kawo dabararsa, kowa ya kawo surkullansa, kowa ya kawo irin kiran wanda zai kira, a haɗu domin a yi kuda guda ɗaya. Ba za su yi ba. Ba ma su taɓa gwadawa su ce za su yi ba, sun san wannan mustahili ne. Ba su taɓa gwadawa ba. Mustahili ne. Kowa ya san mustahili ne kai creating in cell. Ka samar da rayuwa a kansa. Gashi dai cell an san chemical composition ɗinsa. Ka yi shi da chemical composition ɗinsa sannan ka sanya shi a cell division. Ka san ba za ka iya ba. Saboda haka ma da muguwar rawa gwamnatin tashi ba su taɓa gwadawa ba. To wannan ya nuna cewar wato wanda yake da sifar halitta shine ya cancanci bauta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake a a a a yake a yake yaban kansa da wannan, kuma yake nuna kan cewar waɗanda ake bauta ma ba Allah ba, ba su yi halitta ba da ta yi kama da halittar Allah, ballantana har su zamanto sun rikida ga mutane, har sun ga kan cewa wani Allah ya cancanci a bauta masa ba Allah ba. Haka zalika yayin da Allah a farkon suratul Luqman ya ambaci irin halittarsa, anzala minas sama'i ma'an Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci halittarsa, sai ya ce hadha khalqullah, wannan ita ce, wannan su ne, wannan ce halittar Allah. Fa aruni ma za khalaqal ladina min duni, ku nuna min abin da waɗanda ba Allah ba suka halitta, ku nuna min wani abu wanda yake wani Allah shine ya halicce shi. Ka duba ga halittar Allah nan a sama da ƙasa da teku da cikin rami da kan duwar watsu da cikin kogo da ko'ina ga halittar Allah nan, babu inda babu halittar Allah. Ka kawo guda ɗaya wanda yake na wani Allah, to babu. To shine Allah, wannan misalin da Allah ya buga. Sannan ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'a, idan kuda ya ƙwace wani abu daga gare su, su wanda kuke bauta ma ba Allah ba, la yastanqidhuhu minhu, ba za su kwato su dawo da shi su ce kai dan me ka ƙwace mana ba. Ba suna ana zuba ma gumaka turare ba, za su zuba masa turare mai tsadar gaske a zuba ma gunki, kuda ya sauka ya sha ya sha ya sha ya sha ya tashi. Gunkin nan ba zai iya cewa kai kuda dawo min da turare na wanda ka ɗauka ba, ko kuma ku je ku kamo kuda ku ce sai ka amayo turaren da ka ɗauka na gunki, ai ba naka ba ne, na gunki ne, ba za ku iya ba. To kaga ajizanci ya bayyana, ajizanci gazawa ta bayyana. To wanda ku yake ya gaza, ai bai cancanci a ce shine za a bauta masa ba, ana neman iyawa daga wajensa. Domin wanda za a bauta ma dole ne ya zamanto mai cikakken iko, mai ikon a risina masa, saboda in an nema a wajensa zai yi. To wannan ko in an nema ba zai iya ba, shi yasa ya ce da'ufa talibu, mai nema ya gajiya, ya kasa. Waye at-talibu din mai nema? Shine wanda yake bauta masa, yana cewa kai mun gunki, kai mun gunki, kai mun, ya gajiya, saboda ya ce gunki masa din, gunkin ya kasa. Wal matlub, da wanda ake nema gare shi ma ya gajiya, domin an ƙwace masa abinsa ya kasa dawo da shi. To wanda yake gajiyayye shine zai cancanci bauta, bayan ya kasa yi ma kansa, yaushe kuma zai yi ma wani? To shine Allah ya ce ma qadarullaha haqqa qadrihi, to ba su girmama Allah inda ya cancanta a girmama shi ba, wato ba su ga girman Allah ba a haƙiƙanin ganin girmansa, wato Allah ya fice nan. Wannan ita ce ɗayan wurare guda uku da Allah ya ambaci wannan aya, ce ma qadarullaha haqqa qadrihi wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Basu girmama Allah yanda ya cancanci a girmama shi ba yayin da suka ce Allah bai saukar da komai ba akan wani mutum. Wannan rashin ganin girman Allah ne. Allah da ya ce duk yayi wannan abun, ya ba ma ɗan adam duk abin da yake buƙata, hatta inda zai je ya tsauna ya tsuguna ya shirya masa, amma kuma a ce bai shirya masa abin da zai bashi amsa na manya-manyan tambayoyi ba. Me ya kawo shi duniyan nan, daga ina yake, ina zai tafi? Allah bai masa wannan tanadin ba. To ba su ga girman Allah ba, Allah ya fice nan. Ta yaya za a yi Allah ya yi irin wannan tsari sannan kuma a ce Allah ya hofantar da ɗan adam daga shirya? To shi yasa Allah sai ya amfani da wannan, ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su darajta Allah, ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi ba. Sai kuma inda ya ambaci bayyana girman sa ranar alkiyama, ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm alqiyama was samawati matwiyatun bi yamini. Ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi ba. Gabaki ɗaya ƙasa da muƙassa ce, kuma sammai gabaki ɗaya naɗe su ake yi da hannun damansa, Allah zai naɗe su. To wanda yake wannan, to shine suke wasa da girmansa. Ai ba su girmama Allah yadda ya cancanci a ga girmansa ba. To wannan kuma yayin da ajizancin wanda ake bauta ma ya bayyana, amma kuma duk da haka suke nuna cewa su kini ne, tsara ne ga Allah. Allah ce ba su girmama Allah yadda ya cancanci a girmama shi ba. Hakika Allah mai ƙarfi ne, wato Allah mai ƙarfi ne akan abin da ya nufin yi, yana da cikakken ƙarfi, ba abin da yake gagararsa akan abin da ya nufin yinsa, kuma mabuwayi ne, babu wanda yake galaba a kansa, babu mai hana shi, babu mai itirazi akan abin da zai yi. Saɓanin waɗanda ake bauta ma ba Allah ba, waɗanda rauninsu da ajizansu ya bayyana. Wato don haka Allah bai cancanci tare a yi tarayyar wani da shi ba a cikin bauta. To da wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi wasiya Ga bani Adam a cikin ga 'yan Adam a cikin wannan surar kansu kaɗai ta Allah shi shi kaɗai, domin shi ne kaɗai ya cancanci bauta. Kuma dama wannan shine ainihin tauhidin rububiyya. Rububiyya cewa abinda Allah yake yi shi kaɗai ne zai iya yi, babu mai yin halitta sai Allah. Kuma wannan sifa ta halitta ita ce dalilin wato cancanta, ita daga cikin dalilan cancantar Allah ga bauta. Shi yasa Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su ce maka Allah. To ana kafa hujja da wannan kadaituwar Allah a cikin abin da yake yi akan kadaituwarsa a cikin cancantar bauta. To tunda kuwa shine ya kadaita da halittar sama da ƙasa, shine ya cancanci bauta ba waninsa ba. Na'am.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusula. Allah yana zaɓi ya fifita manzanni, yana zaɓi manzanni minal mala'ika daga cikin mala'iku, wa minan nas kuma yana zaɓin manzanni daga cikin mutane. Inna Allaha sami'un basir. Haƙiƙa Allah mai ji ne ga zantuttukan dukkan halitta, basir mai gani ne daga dukkan halayen halittarsa baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki wato shine yake zaɓen mala'iku a cikin halitta, shine yake zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, kuma daga cikin mutane, ba daga cikin wato duwar watsu ba. Allah bai sanya manzanni su zamanto daga cikin duwatsu ba. Saɓanin waɗannan da suke bauta ma duwatsu a matsayin Allah, a matsayin gumaka, a matsayin kini da tsara ga Allah. Shi Allah manzanninsa ma da ya tashi zaɓi sai ya zaɓi fiyayyun bayu, su ne mala'iku waɗanda suke a cikin sararin samaniya, masu tsananin ƙarfi, masu daraja a wajen Allah, bal ibadun mukramun, bayi ne waɗanda suke masu daraja. To a cikinsu Allah yake zaɓen manzanni. Wato manzannin Allah a cikin mala'iku su ne waɗanda yake daga ciki waɗanda suke isar da saƙon Allah, su zamanto wasiɗa tsakanin Allah da manzanninsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce dangane da mala'ika Jibril, innahu laqawlu rasulin karim. Wannan ba shi Alƙur'ani zancen jakada ne mai daraja, manzo mai daraja, wato shi ne yake isarwa. To wanda Allah ya zaɓe shi kenan daga cikin annaba, daga cikin mala'iku domin ya isar da saƙo ya zuwa ga annaba. Waɗansu mala'ikun kuma Allah yana zaɓen su zamanto manzanni ba da niyyar wato manzanni na su wani aiki da Allah ya ɗora su da shi, da Allah ya ɗora su akai, kamar ɗaukar rai. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah. Hatta idan manzanninmu sun zo musu suna ɗaukar rayukansu. Kuma ya ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza ja'at na'am wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haq. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut, har sai mutuwa ta zo masa ɗaya ɗaya daga cikin su, tawaffatu rusuluna, sai manzanninmu su ɗauki rayukansu. Kuma Allah ya ce ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Allah ya sanya mala'iku su zamanto jakadu, manzanni, ma'abuta fuka-fukai biyu biyu da uku uku da hurhudu. Kuma yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙari a cikin halitta abin da ya so. Saboda haka mala'iku Allah yana zaɓen manzanni daga cikinsu. Akwai mala'iku waɗanda suke su ba manzanci suke ba. Akwai mala'iku wanda yake su kawai Allah ya halicce su kawai bautar Allah suke. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin mala'ikun da suke shiga cikin Baitul Ma'mur, wanda ya zo a cikin asar ɗin Ibn Abbas. Baitul Ma'mur gida ne a saman Ka'aba. Yana muhazati da yadda Ka'aba yake, a sama yake.
Mala'iku 70,000 kullum za su yi ɗawafi su shiga cikinsa, ba za su fito ba har tashin alkiyama. Da kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin bigiran sama babu ko da bugire na ɗani guda daga wannan ɗan yatsan zuwa wannan ɗan yatsan face akwai mala'ika yana tsaye ko yana ruku'u ko yana sujada. Dukkanin su ranar alkiyama za su zo su ce, ya Allah, ban bauta maka yadda ya cancanta a bauta maka ba, sai dai ba mu tarayya da komai da kai a cikin ibada ba. Kaga su aikin su kenan. Saboda haka kai abin nan, kai dan a ƙaramin alhaki, me aka yi ka? Duniyar taka gabaki ɗaya ba tafi ɗan fin ɗan ƙanƙani ba. Sannan a cikin duniyar ma, a cikin unguwar kuma ba a san ma me kake ba. Kai a cikin gidan kuma in ka kulla kanka a cikin ɗaki ba a san me kake ba. Ballantana a ce kai wani ne wanda yake duk duniya an san ka. A cikin gidan ku in ka shiga ɗaki ba a san ma me kake ba. To ga irin halitta waɗanda suke su gabaki ɗaya su ba cikin bautar Allah suke. To me kake takama da shi kai ɗan adam? To ballantana kuma a cikin su mala'iku, waɗanda mala'iku kenan wanda yake ba su da wani aiki sai dai kawai bautar Allah. To sai kuma waɗanda suke Allah ya zaɓe su zamanto manzanni, jakadu, waɗanda suke Allah yake aika su su yi ayyuka wanda ya ɗora su a kansu. Wa minan nas, kuma daga cikin mutane ma Allah ya zaɓi manzanni. Allah ya zaɓi manzanni, ya fi a zaɓi ne. Shi yasa Allah ya ƙara ayat da cewa inna Allah sami'un basir. Allah mai ji ne, mai gani ne. Wato yana ji, ya san iliminsa ya haɗa dukkan wani abu wanda yake ya cancanci a ji shi, abin a ji shi ne Allah yana jinsa. Saboda haka yana da cikakken sani. Kuma mai gani ne, ganinsa ya haɗa dukkan halaye waɗanda suke na zahiri da na baɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Saboda haka abin da Allah ya yi shine ya dace da iliminsa da kuma hikimarsa. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sani ina zai sanya saƙonsa. Kuma kai kanka sha'anin manzanci zaka san cewa wani sha'ani ne wanda yake sirri na Allah jalla wa ala. Ka duba ka gani tun bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ake kamar sa? Wa ake kamar annabawa da Allah yake faɗa, irin su Annabi Isa, irin su Annabi Ibrahim, sai irin su Annabi Musa? Wa ake bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a duniya? Wa ake? Inda da in akwai a kawo mutum ɗaya wanda ake, babu. To zan da zaka san cewa sha'anin annabci din, sha'anin manzanci zaɓi ne na Allah. Allah ya yi zaɓi ya kuma gama. Inna Allah ya'lamu ma baina aydihim. Allah yana sanin abin da ke gabaninsu, abin da ke gabansu, wa ma khalfahum, da abin da yake bayansu. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma ga Allah kaɗai ake mayar da dukkan al'amura. Wato Allah ya san abin da ke gabansu shine wato abin da suka bayyana. Allah ya sani. Wama domin abin da yake gaban mutum, abin da ya bayyana yana gabansa. Abin da ku baya so a gani sai ya sa shi a baya. To abin da yake bayan su shine abin da suka ɓoye, abin da ba su bayyana ba. Allah ya sani. In sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Duk ɗaya ne a wajen Allah, wanda ya ɓoye zance da wanda kuma ya bayyana shi, duk ɗaya ne, babu bambanci a wajen Allah. Mu ne muke da bambanci. In mutum ya ɓoye abu za ka yi ta kacici kacici, ka ce watakila abu kaza yake nufi, watakila abu kaza yake nufi. To shi Allah asirru indahu alaniya, sirri a wajen Allah fayyace yake. Abinda kai ya ɗarsu ma a zuciyarka kake denying, kake inkari, a ai kai baka ma yi wannan zancen ba, Allah ya sani kuma ya san kai. Kai kanka kana ƙaryata kan cewa kai baka yi wannan zaton ba, Allah ya sani, ya san kuma kai. Saboda haka dolowawa shine wanda yake zai mu'amala da Allah ya rinka tsammanin cewa zai ma Allah wayo. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Kuma wata fassarar na ya'lamu ma baina aidihim shine abin da zai zo nan gaban su, Allah ya sani. Abin da zai zo nan gaba Allah madaukakin sarki ya sani. Shine abin da za su yi da abin da ba za su yi ba, da abin da ajalinsu zai kai da abin da ajalinsu ba zai kai ba, da abin da zai samu duniyar da abin da ma ba zai, da abin da kuma ba zai samu ba. Wannan abin da yake wato mustaqbal nan gaba, wannan gaib ne, sai Allah ne kaɗai ya sani. Wa ma khalfahum, da abin da ya wuce, shi ma Allah ya san wannan.
Domin abin da ya wuce ɗin nan kafin kai ayyuka sai dai a baka labari, a cikin labarin nan da gaskiya da ƙarya, amma haƙiƙanin wanda yake zai baka labarin shine wanda aka yi akan idansa. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, sai Allah shine zai baka labari na abin da aka yi. Amma gayar ilimin mutum sai dai ka cici ka cici na abin da ya riga ya wuce, ka je ka haƙo waɗansu ƙasusuwa, ka yi lissafi, ka ce wannan in da ƙasin tun da ƙashin ga yadda yake, tun da wannan gidan ga yadda yake, wannan ya nuna kaza, wannan ya nuna kaza, duk a kame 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 kame, babu yaƙini. Allah shine yake da wannan sanin. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma Allah ya ƙara ayar da cewa dukkan al'amura ga baki ɗaya wato ya zuwa gare shi ake mayar da su. Wato ba za a tambaye shi akan wannan zaɓi, me yasa ka zaɓi mala'ika Jibril ya zamanto shine zai rinka kawo saƙo zuwa manzanni, me yasa ka zaɓi Annabi Ibrahim ya zamanto shine Abul anbiya? Ba wanda zai tambaye shi, al'amarin gare shi ake, a gare shi za a koma. Al'amarin shi ne yayi, kuma shi za a mayar da al'amarin ya zuwa gare shi, ba ya zuwa babu, wato la mu'aqiba li hukmihi, babu wanda yake zai yi hukunci in ba shi ba, domin ranar alkiyama gabaki ɗaya al'amari gare shi ake mayarwa, domin shi ne kaɗai yake da ikon ya bincike kuma ya sakayya akan abin da akan ayyukan bayi. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da manzanci, to sai kuma ayar ta fuskanci muminai da wa'azi. Bayan an yi musu wa'azi a cikin ya ayyuhan nas, sai kuma aka keɓance su da wa'azi na musamman, shine Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujada, wa'budu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, wato da sauran ayyukan ibada na azumi da hajji da kuma yin ikhlasi gare shi a cikin ibadan. Waf'alul khair, ku aikata alkhairi, dukkan alkhairi, dukkan jinsin alkhairi ku aikata shi, kamar sada zumunta da makarimul akhlaq na tausayi da jin kai da taimakekeniya da juna. La'allakum tuflihun, domin ku rabauta, wato ku rabauta da samun shiga cikin aljanna da dawwama a cikinta. Wajahidu fillahi, ku yi jihadi, wato shine ku yi ƙoƙari domin taimakon addinin Allah, fillahi a cikin tsayar da addinin Allah, wato ku yi jihadi saboda Allah, li ajalillah, fi ɗin nan bi ma'ana li ajali, wato ku yi jihadi li ajalillahi saboda Allah, haƙƙa jihadihi, jihadi wanda yake na gaskiya, wato da gaske, jihadi wanda yake saboda Allah kaɗai, ƙoƙari wanda za ku yi domin taimakon addinin Allah hakikatan. Huwa jitabakum, shi Allah shine ya zaɓe ku, wato ya zaɓe ku domin addininsa, domin ku yi imani da manzansa, domin ku taimaka masa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, kuma bai sanya muku wani kunci ba a cikin addini. Millata abikum Ibrahim, Ku lizimci al'umar, ku lizimci addinin babanku Ibrahim, kakanku Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin, shi Allah ɗin nan shine ya sanya muku suna musulmi, min qablu, tun a da, wato tun a kafin saukan alqur'ani, kafin saukan alqur'ani, wa fi hadha, da kuma a cikin wannan, wato a cikin wannan alqur'ani. In kaji an ce hadha ana nufin alqur'ani. Ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da littafi kafin wannan. In kaji an ce wannan ana nufin alqur'ani, wato a cikin wannan alqur'anin, liyakuna rasulu shahidan alaikum, domin manzo ya zamanto mai shaida a kanku da kan cewa ya isar muku. Wa takunu shuhada ala nas, kuma domin ku zamanto masu shaida akan mutane da cewa manzanni sun isar musu. Fa aqimus sala, dan haka ku tsayar da sallah, wa atuz zaka, ku ba da zakka, wa atasimu billah, ku yi riko da Allah, ku aminta da Allah, wato ku fake da Allah. Huwa maulakum, shine mai taimakon ku. Fa ni'mal maula, ma dalla da wannan mai taimako, wa ni'man nasir, ma dalla da wannan mai ba da nasara. Da haka surar ta ƙare da wannan wa'azi ga garbadau. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, bayan ya kira ya ayyuhan nas akan tauhidi, sai kuma ya kira akan aiki. Saboda gyaran tauhidi shine muqaddam kafin gyara ayyuka. Sai da aka ce ma muminai tare da sauran mutane ga baki ɗaya su gyara tauhidi, wato su ji tsoron Allah, su gyara tauhidi, su inganta yarda da tashin alkiyama da dalilan tashin alkiyama, su inganta amincinsu da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka akan cewa shi mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi a gare su. Sannan su daɗa samun ilimi da zai ba su aminci da cewar shirka ba ta da asasi, tauhidi shine tabbas. To wannan kun ga duk gyaran aƙida ne. To sannan aka zo aka yi magana gyaran aiki, sai an gyara aƙida sannan ake gina aiki. Shine aka faɗi abin da yake shine imadin aiki, aka fara da shi, irka'u wasjudu. Maimakon a ce ku yi sallah, sai aka ambaci abubuwan da yake su ne manyan rukunan sallah wanda suke nuna tawalu'u, shine ruku'u da sujada. A cikin sallah ba abin da yake nuna kankan da kai irin ruku'u da sujada. Mutum ya sunkuya, bayansa yayi lebur, bayansa yayi lebur, ya yi ƙasa da kansa da ganinsa, ganinsa yana kallon ƙasa kawai, bai ɗago ya ce yana kallon gaba ba ko yana kallon wani, ganinsa yana kallon ƙasa, saboda rusuna ma Allah. Sannan ya sujada, ya sanya abin da ya fi komai izza a jikinsa, shine goshinsa da hancinsa, ya sa shi a cikin ƙasa. In ma wajen akwai turɓaya ya sa a haka, kamar ku duba ku ga hadisin Abu Sa'id, Annabi sallallahu alaihi wasallam daren da yayi sujada a cikin bainal ma'i wat tin, a cikin ruwa da tabo, lokacin da aka yi ruwan sama a cikin daren da ya zama tushen daren Lailatul Qadr, daren 21, sai gashi bayan an idar da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskarsa da goshinsa da hancinsa lulluɓe da danya da tabo da ruwa. Iyakar kaskan da kai kenan. To ku yi haka, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta ma Ubangiji.
Amma sallah suna kalle kalle ya kamata a magana.
Na'am.
Masu sallah su kalle na su kalle kalle.
Eh, ka gani wannan rashin masu sallah suna kalle-kalle, babu wannan tawali'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ganin sa baya ƙetare mahallin sujadarsa kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Salama. To balantana kuma wato wannan dai wato munasabar ambatan ruku'u da sujada dan shine yake nuna matuƙar tawali'u. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'i. Ya ke Maryamu, ki kunuti, ki tsaya a cikin ibada, bauta ga ubangijinki da nutsuwa, ki tsawaita tsayuwar nutsuwa a cikin bautar ubangijinki, ki yi sujada, ki ruku'u tare da masu ruku'u. Aka keɓance waɗannan ambaton, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Gani ake ambatan shi wannan sifa ta ruku'u. Kuma aka ambaci bautar Allah, ku bauta ma Allah, wato ma'ana ku dawwama cikin bautar Allah. Bayan wannan yana daga cikin atful ami alal khas, wato an ambaci sallah ita kanta bauta ce, saboda ita ce imaduddin, ita ce ginshiƙen addini, wanda ya inganta ta to addininsa zai inganta.
To sannan kuma sai aka ce to ku bauta ma Allah, wato ku dawwama a cikin bautar Allah. Ishara ga cewa wanda ya kiyaye sallah, wanda ya tsare sallah, to zai kiyaye bautar Allah, zai kiyaye wato yin ikhlasin ibada ga Allah, zai zama to kan cewa mai bauta ma Allah ne inda ka kiyaye sallah. Shi yasa ake so mutum ya zama to kan cewar ya tsara sallah, dan in ya tsara sallah to zai tsayar da Allah. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce wanda ya tsayar da ita to zai tsayar da addini. Kuma ya ce waf'alul khair, ku aikata alkhairi, dukkan ayyukan alkhairi. Wani ya ɗaya daga cikin hujjar Imam Shafi'i da yake ɗauka wajen cewa dukkan wani abu in ya shiga cikin jinsin alkhairi, ko da bai samu wani a wato abin da ya shaida da shi ala wajihil khusus ake ɓance ba, in dai alkhairi ne kawai ka yi shi, ya shiga cikin aikin alkhairi. Imam Malik shi yana tsanantawa saboda kada a shiga cikin bid'a a cikin addini, dan asali a cikin ibada sai da dalili, sai an samu shaida a kanta. Amma ba za ka ce tunda alkhairi ne kawai ka yi ba, duk wani aikin ibada tunda dai alheri ne sai ka yi. Imam Shafi'i shine ya bar abin ala misra'aihi, amma Imam Malik ya tsoke saboda tsare addini, kada bid'a ta shigo a cikin addini. Don haka ba za ka yi wata ibada ba sai ta samu tushe, duk da yake waf'alul khair din yana nan. To amma alkhairin da ake nufi shine alheri da shari'a ta shaida a kansa. Dan an ce waf'alul khair, ku aikata alkhairi, ba za ka ce kai za ka kirkiri ga alherin da kake nufi ba. Alherin shine alherin da ya samu tushe a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin shari'a. Sai idan ya samu shaida a cikin shari'a sannan zai zamanto alkhairi, sai a aikata shi.
Ba wai wanda yake sallah shi baya salloli biyar kawai sai ta juma'a, ko hukuncinsa to a cikin musulunci?
Wanda baya salloli biyar Juma'a kawai yake yi.
Eh, kawai juma'a yake. Ba zai ƙara yi ba sai wata juma'a.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan za a nemi ya tuba, in bai tuba ba kuma a abin nan ya mutu a cikin kaba'irudh dhunub a mazhabar Malik. Amma hakika wannan wanda yake zaman to kan cewa bai yi wannan ba, ba za a yi masa hukuncin musulunci, tunda dai an yana sallar juma'a, ya taɓa yin sallah, amma kasancewa bai yi waɗannan salloli ɗin ba, to ya riga ya gama tozarta addini. Faman dayya'aha fa huwa lima siwaha adya, wanda ya tozarta salloli to zai fi komai tozartawa. To wannan shine tafarkin falahu, tafarkin la'allakum tuflihun, ƙaunar ku samu rabo, wato ku rabauta. Wannan ƙauna ba wai ana nufin wato idan kai waɗannan to kana baina baina, wataƙila ka rabauta, wataƙila ka rabauta. A'a, yin haka shine ake muku kan cewar ake muku fatan za ku samu rabo in kuka yi, wato zai kusantar da ku ya zuwa ga, shine zai tabbatar muku da samun rabo. To sannan kuma aka yi maganar jihadi. Jihadi a nan wajen ya haɗa wato a wannan surar kamar yadda muka gani ita ce surar ta ba da izinin ai jihadi. Saboda haka ta maimaita wannan umarni kan cewa da kuma rataya shi da ya zamanto cewa saboda Allah ne, ba don taimakon kai ba, ba don taimakon kabila ba, ba don taimakon ƙasa ba, ba don a rama cuta da aka yi maka ba, a'a, don taimakon addinin Allah kawai. Shi yasa ya ce wajahidu fillah. Kuma jihadin ba wai kawai shine jihadil al'ada ba, hatta aljihadul kabir, wajahidhum bihi jihadan kabira. Ka yi ƙoƙari da alƙur'ani, ƙoƙari jihadi wanda yake mai girma shine kai mujahada da ranka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda suke ƙoƙari saboda mu, in ji Allah, za mu shirye su tafarki madaidaici. Shine kai yaƙi da zuciyarka akan bin Allah, shi ma kansa wannan jihadi ne. Duk nau'i guda biyu ɗin ya shiga cikin wannan umarni na wannan ayar. Kuma aka ce jihadin ne ya zamanto haƙƙa jihadi, jihadi wanda yake da gaske. Wannan maf'ulul mutlaq al-mubayyin lin-naw, wato jihadi irin wanda yake na gaskiya, ba jihadi wanda yake ya bauɗe ma gaskiya ba. Tunda jihadin nan yana da ka'idodi, in ka yi shi bisa wa'annan ka'idodin shine kai haƙƙa jihadi, in kuma baka yi shi bisa wannan ka'idodin ba ka kauce. To sannan Allah ya faɗi ni'imarsa ga mu, ga al'ummar musulmi, ya ce huwa jitabakum, shine ya zaɓe ku. Wannan zaɓin yana komawa ne zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala waje musamman akan gaba.
Shine ya zaɓe ku. Allah ya zaɓi sahabbai su zamanto waɗanda za su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya zaɓe ku. Ka duba ka gani a cikin tarihin al'umma gabaki ɗaya, suwaye waɗanda yake za su yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su kasance tare da shi, su fita jihadi tare da shi? Su waɗannan tsirarin su ne Allah ya zaɓa. To sai kuma wanda suka kasance tare da su. Na'am.
Ba ma cikin wannan kenan.
Huwa jitabakum, muna ciki bittaba. Ai kaga ya ce huwa sammakumul muslimin, kaga mun shiga ta nan. Huwa jitabakum shine ya zaɓe ku, wato ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suka bi su. Dan haka waɗanda suka fanɗare suka ce ba su ba sahabbai, kaga su ba su shiga cikin wannan ba, ba su shiga cikin huwa jitabakum ba. Allah shine ya zaɓe ku, kuma bai sanya muku wani kunci a cikin addini ba. Addinin musulunci haka yake, addini ne wanda yake alhanifiyati samha, addini da ya dace da yake batotar kuma mai saukin gaske. Daga wannan ne malamai suka ɗauki ƙa'ida daga cikin ƙawa'idul fiqhiyya guda biyar waɗanda yake dukkan fiqhu ya gino a kansu, shine almashaqqatu tajlibu taysir. Tsanani yana kawo sauƙi. Duk wani abu mai tsanani sai ga an kawo masa sauƙi. Yanzu kamar a irin yadda ake azumin nan, mace mai ciki ko mace mai shayarwa ga zafi ɗin nan, ko mai ulcer ko a mai ciwon sukari wanda azumi zai gagara a gare shi, ko idan zai azumin sai ya galabaita, sai aka ce ya ajiye. Fa'iddatun min ayyamin ukhar, ya rama a waɗansu ranaku daban. In waɗansu ranaku sun zo wanda azumi yake da sauƙi za ta iya, shikenan sai ta yi. Idan a kamar yadda malamai suka yi fatawa akan cewar kada a je sallar juma'a saboda zuwan zai kai ya zuwa ga cutarwa a cikin lafiya da jefa kai cikin halaka, hagani sai aka ajiye. To duk haka shari'ar musulunci take, duk inda ka samu tsanani za ka samu sauƙi ya zo. Al'amru idza daqat tasa, al'amari idan ya takura to sai yalwa ta zo, sai Allah ya buɗa. Wannan ka'ida ce ta fiqihu. Kuma wato inda yanzu mutum zai ɗauki wannan ka'idar kawai ya ga shawahid ɗinta a cikin mudawwana daga cikin maganganun Malik, sai ka fitar da mujalladi babba na irin hukunce-hukuncen da Malik ya yi bisa wannan ka'ida. To sannan kuma ya ce ita millata abikum Ibrahim, wannan akwai fassara biyu. Ilzamu millata abikum Ibrahim, ku lizimci milla babanku Ibrahim, wato addinin nan shine addinin ubanku, mahaifinku, kakanku.